سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السادة من في المنصة، لضيق الوقت أستعفو عن ذكر الأسامي. الدكاترة والفرافصة، كبار الشيوخ والعلماء، زملائي الطلبة والطالبات، من جاءوا هنا ليستلموا الجوائز، كل من الفائز والمتفوق. أسلم على الجميع سلاما إسلاميا، سلاما لا يستغني عنه الأب أو الأم أو الأمير أو أو أو. سلام جمع كل ما يستوعبه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوني أحيي الذين جاءوا من بعيد، الذين جابوا القفار والمواني، وقد شابك الملاح تلك السحائب، الذين حضروا هنا لا سذاجة لأوقاتهم ولا فراغا لها، إنما تركوا ظروفهم تأييدا وتأكيدا وانضماما إلى هذه الفكرة النيرة وإلى هذا الجهد الكبير الذي يحتاج إليه الإسلام والمسلمون، ألا وهي الفكرة التي انبثقت من فكر نير من فتح الله الذي فتح الله عليه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنه ومن جميع من ينصره نصرا لا غلبة عليه بعد. أيها السادة، اجتمعنا هنا نصرة وتعليما لأخلاق المعلم الكبير النبي عليه الصلاة والسلام القائل: إنما بعثت معلما. العلماء هنا كثر، قضوا حياتهم في تعليم الناس. لا خير كالتعليم، تمشيا مع قول الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ليتي أستطيع أن أواصل الحديث باللغة العربية. أثنى الله عليها تمشيا مع قوله: إن لعلكم تعقلون. ولكن لست من الذين يستطيعون المواصلة بالحديث معها. تمنيت وليتني من الذين لهم الطلاقة في البيان بها. لذا أستعفو الجميع لأتحول إلى اللغة التي رضعتها ورضعها الكثير ممن في هذه القاعة، ألا وهي لغة هوسا، لأن محاضرنا وأستاذنا الشيخ محمد عمر أراد أن يتكلم باللغة الكانورية، فرأى الفلاتيين ملأى بالقاعة. Jama'a, abin da ya tara mu nan, mun taru ne saboda wani tunani da wani bawan Allah yake da shi na cewa ɗaya ne daga cikin abin da zai fitar da al'umman nan daga ƙangin wahala da kuma wulaƙanci. Ɗaya ne daga abin da zai fitar da al'umman nan daga ƙangi na jagulewa da cakuɗewar lamari Yau lamarin musulmi ya zama chocolate. Idan ana maganar nasara a rayuwa, to shine a samu halaye kyawawa. Kuma tabbatacciyar magana ce wacce babu wata tantama cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine tilon wanda ya zo wa duniya da kyawawan halaye. Hujja ta ita ce, an aiko annabawa da halaye, amma suna ina? Sun rasu. Wasu sun kai gaci, wasu ba su kai ba, suka rasu. Da su da abin da suke da shi duk ya tafi. Daga cikin wannan hadda halayen. الوقت هذا ما أتوقعه. Yan uwa, abin da ya tara mu a nan, koyi da halayen Manzan Allah. To tunda an ce lokaci dama ka ba Farfesa irin Sheikh Muhammad Ibrahim Makarfon ka tsaida masa lokaci, ko kuma ɗan mitsitsin limami iri na, to kai ma ka san za ka yi ta jan birki, birki kila ki tsayawa. Amma da Allah ku banni in yi landing. Kun san jirgin sama ba a so ya faɗo ya kawai tsaya, ya tsaya da faɗowa, landing ake so ya yi. Zan faɗi hali ɗaya daga cikin halayen Manzon Allah wanda nake roƙon duk wanda yake gurin nan dan Allah ya yi guzurinsa daga komawarsa a ga alama na ɗabbaka wannan halin. Wannan hali ko shine yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da iyalansa. Mace ɗaya kake da ita, da Allah ya haƙuri, ba na so in ce kwandala. Mace biyu kake da ita, mace uku kake da ita, mace huɗu kake da ita, in har ma kana da ƙwarakwarai, to zan ɗauko mana hali na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in gaya mana kaɗan daga yaya yake mu'amala da iyalansa. ‘Yan uwa, ku bari mu faɗi gaskiya, duk mutumin da bai sadu da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to wallahi yana cikin ƙangin wahala. Mutanen Makka mutane ne waɗanda suke cikin daktatoriya, saboda haka suke gallaza wa mata wahala. La je Madina, musulunci ya shimfiɗa shimfiɗarsa, kuma Hausa suna cewa kufan mai ya fi kufan ruwa. A can ana da mutunta mace. Wani abu ya faru tsakanin Sayyidi Umaru da matarsa. Tunanai da suke da shi na Makka na daktatoriya, sai Sayyidi Umaru wani abu ya haɗa shi da matar, sai ce, "Ke, ina magana kina magana." Ta ce, "To dafa." Ya ce, "Wance kanki ne ko?" Ta ce, "Sayyidi Umaru, wai da kai da Annabi waye wani?" Ya ce, "Wani nan?" Ya ce, "To gidan Annabi suna tantaunawa da shi da iyalansa, su faɗi ra'ayinsu, in ba wahayi ba ne ya karɓa ya yi." Ya ce, "Ke kisan." Ta ce, "Ka da Sayyidi Umaru, ka je gidan Annabi, ‘yarka tana nan, ka tantauna da ita." Haka yake, sai ya ƙyale ta, ya tafi gidan Annabi, ya samu Hafsa. "Ke, wani labari nake ji ne, wai kuna tantaunawa da Annabi?" Ta ce, "Ka ga baba, ai Annabi ba wanda ya fi shi daɗin zama, ya ba mu dariya, mu ba shi dariya, in aiki ya mana yawa ya kama mana, babu wani kunci tare da mu a game da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama." Yan uwa, abin da nake so, tunda malamin ya tsaya man kamar ɗan sanda, a tunda haka ne, ni abin da nake so mu canja al'adar mu ta Hausawa. Idan Bahaushe zai so zai shigo gida, sai ya yi wai zaki zai shigo gida, kowa ya gyara zamansa. In ya shigo gidan ya rikice daga gida aljanna ya koma wani guri da ba a san a faɗa. Wannan gaskiya ce, kuma wannan lokacin yana daga cikin lokutan da ya kamata mu ɗauka mu yi amfani da shi. In mun koma, matanmu su ga canji na mutuntawa, na darantawa, na kula, na tabadulul ihtiram. Mace ba baiwa.
Mace tana da fayil a wajen Allah. To jama'a, to shi kenan. An zo an haɗa da malami na, saboda haka zan tsaya. A tun da an haɗa da profesa zan tsaya, amma ba don haka ba. Ka ba limami microphone a wajen irin wannan taro na makwasa alkhairi. Wanda wannan ne nake cewa a ƙungiyar Nusrat, ina godiya a wannan ƙoƙari da kuke, kuma ina so in yaba wa gwamnatin tarayya saboda karɓar waɗannan mutane da ta yi, domin inda ba ta karɓe su ba, wannan alkhairin da ba za a gan shi ba. Waɗannan mutanen ba komai a tare da su sai alkhairi, sai taimakawa musulunci, sai taimakawa bayan Allah. Allah ya taimaka musu, ci gaba da taimakawa. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.